رضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wato Allah ya dawo da mu lokaci irin wannan, za mu ci gaba da yin abin da gwargwadon fahimtar mu, abin da malama suka nuna mana. Kuma a ƙara haƙuri dalilin ɗan saurarawa, ita kanta wannan hamziya tana da fa'ida, tana da falaloli wanda za su ƙara ma so da neman kusanci da ƙarin yadda da ƙarin amincewa da sakankancewar zuciyarka da yadda da manzon Allah sallama. Ka ji dai wannan bawan Allah irin yadda yake faɗa da ɗan manzon Allah sallama, wanda in aka ajiye aka baje ayoyi da aka za su tafi. Kuma duk abin da aka faɗa babu wanda ba a yi ba. To, kamar yadda yake magana kututturen dabino, yana kuka manzon Allah sallama ya daina dafa shi, ya daina hawansa. Wannan nihi da ya riƙa gurnani yana mummunan damuwa rabuwarsa da manzon Allah sallama. A sai da ida sauko ya dafa ɗin, ya ce, yaya za a yi barinka za a yi haka ma haɗa aljanna, ka zama ɗan aljanna a ci haɗa a komai, ko a tsiratar da kai a nan duniya, Allah ya mai ma da rayuwarka, ka zama bishiya, ka zama mai ƴaƴa a riƙa cinka a nan duniya. Yace a'a, ya zaɓi aljanna. To wannan irin baiwa da Allah iya manzo Allah sallama, ka duba itace ne fa, itace ne fa, amma ilahi sai ka ga da sashe da sasan Yahudu da makirce-makircen Yahudawa da Nasarawa da mushrikai, wato Yahudawa munana masu mugun aƙida, ba sa san abin da zai nuna ɗaukakan manzo Allah sallama. Kuma haka nan suke fama su dasa wa ƴaƴayen musulmi rahin ganin girman manzo Allah sallama, Allah ya kiyaye mu. Da rahin ganin mu'ujizozinsa, da rahin ganin falalolinsa, da rahin ganin nuna martabarsa da matsayinsa a gurin Allah. Musulmi, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallama. Wallahi duk mutumin da zai taɓa manzo Allah sallama da abin da yake ba daidai ba, ko suka ko baƙar magana ko ƙasƙanci daidai da tsinin allura, sai dai ki san yadda zai ba wannan lahirar ba, dan ta annabi ce. Kuma ba ka da mafaka a guri a nan lahira sai ka kama ƙafa tun daga duniya. Amma ba za ka ƙi ba, ka faɗa mana abin da ba za ka iya faɗa wa mahaifanka ba, kuma ka je ka ce kai nasa ne a lahira, Allah baya wasa. Kuma in dai kana taɓa manzo Allah sallama, Allah ba zai baka ba. A wannan duniya sai ka shiga hukumin da za ka yi da na sanin ma da baka zo duniyar ba. Mu ga girman manzon Allah. Yana daga cikin sha'irai da kamar misali wanda suke yabansa, akwai yabo mai kyau a wanda za ka ji kuma sai ka haƙuri. To amma su yabo yabo akwai yabubbuka da suke masa masu kyau. Kuma misali irin tarihi da ake faɗa na yaƙe-yaƙensa na rugunsumin Uhudu, ma'ana Badar Sugura, Badar babba, duk kubura, duk ga sunan kuma an yi. Da yadda Ubangiji saboda shi kaɗai ya taɓa saukarwa da mala'iku gare su ta yaƙi. Irin wannan girma da Allah ya bai manzon Allah sallama, wanda idan ka kama salatinsa da haƙiƙanin gaskiya da amincewa da tabbatar da yadda da shi manzon Allah ne, kuma Allah kai ka yarda na annabi ne, kuma annabi na Allah ne. Ka so ɗaya ka samu biyu, ka ƙi ɗaya ka rasa biyu. Idan ka so Allah za ka samu annabi, idan ka ƙi annabi ka rasa annabi, ka rasa Allah. Wannan tilan ne, haka za a yi. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya ce shi da zatinsa ina yin salati ga wannan fiyayyen halitta. To ya san za a tafi gurbata zamani, ya wallazina amanu sallu, waɗanda suka yi imani aka ce. Za a ga wato a yanzu Allah kawo wani lokaci idan ma malamai sun da ce salati 10 ga annabi, wani ma ƙurar golo da babur ta tile ta fari, saboda ba ganin girman da za a saurara ai salatin, ba ganin darajar da za a saurara ai salatin.
Ba ganin kima da za a saurara a salati, ba ganin girman Alƙur'anin da Allah ya ce kaza za a saurara a yi salatu. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Na'am. A cikin wannan aljanna fa akwai waɗanda ababen taƙaitawa gani. Matarka ta aljanna ba wanda ya taɓa ganinta. Nan ko wata a duniya an ga tsaricinta, an gan tana wasan ƙasa, kun nema ku biyar ko ku shida ko ku 10, kuma ka kasa maza kana ta murna, to ba girin girin ba ta yi rukun auren. Gobe za a sami irin wannan, amma a nan duniya. Amma a can ba wanda ya taɓa ganin su. Naka ne na kanka. Idan biyayyarka da ƙaunarka da manzon Allah sallama ta kai ka samu kusanci, ka samu aljanna, ai aure kurin ayyanawa za ka yi, sai ka ga bishiyarka ta cikin ga ta yi wani ƙazo toto ya taho yana da in ka kama ka ɓare wani rabin yara, sai ka ga balarabiya zarceciya mai gwaragwaran ido, mai kyawun kunnuwa, ba irin ta ga duniya kunnen kamar na gafiya wata. Sai fara tas ga idanuwa gwargwar gwargwar. Yasa ake so ta nan duniya da ta dawo ta kama murmushi, tana fara'a, tana dariya, ko da zafin nan ta daure, sai kuma kan shigo a turkuna turkuna kamar sa da riƙa barin walwala, kai ma ita ce abokiyar hirarka. Maza Allah salama har tsere suke da Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, idan suka zuba a guje ta kaɗe ita ga kuruciya, sai ta je can ta zauna tana dariya, wai ta tsere mata rigayi. To kai ba za ta yi wasa da matarka wanda ba za ta yi ko ka bari ta riƙe da ƙanin mijinta, in ka kau in ka tafi wata ƙila aure ta. Dama masu auren da ka tafi ka bari alasa da dukiya ka gawa wasu na abokai ko na wane ne, ga ai mata wane ce ya raba mata asiri. Nan ga dukiyar yake hange, ko ba i suna in kai wani ne, ai shi yake auren mata wane, ba wai don Allah ba, daidai ne ake samu don Allah. Wata dan ji jamaliha, dan kyanta, aw maliha ko dukiyar, shi a nan zai tsaya. Allah ya shirya da mu. Na'am. Eh, ba wani mutum da ya taɓa ganin sa, ya taɓa ganin wannan mata na cikin gidan aljanna, ba wanda ya taɓa ganin su sai kai da Allah ya kaddarawa, ma'ana matarka ce ko matanka ne. Wani daraja ta kai sanda duk ya je ya sadu da ubangijin halitta, a ce a ƙara masa hurul ain, ma'ana masu samun masu kyawawan wujuhan, kyawawan fuskoki. Allah ya tanaje su, ya ba da waɗannan, naka ne, ba na kowa ba ne, naka ne. Ba za ka nemi dawa ba ko gero ko tala-tala ko makaro-makaro. Yanzu kamar ta zama makirci. Allah ya kawo mana arha. Allah ya sauke mana. Allah ya yi mana. Na'am, ko ya yi ala qablahum mutum insun qablahum wala janu ko aljani bai taba ganin su ba. Babu. Allah dan kai ya halice su. Ba irin asibiti ba ne an kai mutum kana jin zazzaɓi suka yi kenan, sai a zuwa ce ai gagawa can guda 10 zai kai ka warke yake waje. Allah ya shirya da mu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wai da waɗanne irin ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa? Ai ba zancen ƙarya a wannan. Allah ne yake zai yi, kuma ka duba ka ga yadda ya halicci kaza, sai ta sa kwai, sai ta sa kwai, wata ta yi 15, wata 12, ta kwanta wannan ɗumin ƙirjin nata, shi zai ƙinƙishe su zama ‘ya'ya a cikin. Ta fito kuma wasu farare, wasu jajaye, wasu baƙaƙe, haka nan wasu dabbare dabbare. Amma duk mahalicin ɗaya ne, haka kuma ya so ya fito da su don ya zama aya ga mutane, ko da ga 'ya'yanka naka ne, wasu zama farare, wasu zama wankan tarwaɗa, wasu baƙaƙe filif, ga suna haka Allah ya ga dama. Na'am.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Kai ka ce yaƙutu ne wal murjan da murjani, saboda abun sha'awa ne, abun gani ne, abun so ne, wanda yake fitowa da wurin lu'ulu'u ɗin nan yana walƙiya ina sheƙi, wato komai nasu, ma'ana komai nasu daban yake da sauran mata. Amma duk da wannan matar da Allah ya yi rufin asiri a duniya ta ba aure, auren take dan Allah, ba dan dukiya ba, ba dan ina da wani abu ba.
A auren kurum take bin mijin don Allah bi na haƙiƙa. To ranar alƙiyama idan wannan mijin nata Allah ya haɗa sa aljanna, idan an yi tubbar jirgi daban, ta mota daban, shikenan. Ta bi Allah, ta bi auren, ta bi ka, kai ta gana mata azaba, ‘yan jarinta ka dakushe, ka hana su gaba da mugunta da keta da makirci. Ta haƙura da ita aure take tana bi, ba a sai da gwamnati babu, ba za a tona ma asiri ce wallahi dai ya karɓe kuɗin ba. Kai shiru, haka za ta haƙura. Kai ko kana ganin kamar ba komai, ko kuma ka je kai dai da safe ka ga takarda Allah ya sa jikin danga. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga waɗanne ni'imomin Ubangiji ku ne kuke rasa ba da gaskiya? Mutta.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Sakamakon kyautatawa bai zama ba sai kyautatawa. Ma'ana, Allah ba ɗaukan bashi. Ba za ka yi wa Allah abin da yake na bajinta na godiya ba, kuma ya saka maka da mummuna. Ta'ala Allahu an zalika. Idan dai kai aiki kyakkyawa, sakamakonsa kyakkyawa. Idan kai aiki mummuna, sakamakonsa mummuna. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wai daga waɗanne ni'imomi ne kuke rasa ba da gaskiya?
ومن دونهما جنتان.
Bayan su kuma akwai aljannatai, ma'ana waɗanda Allah ya tanada, wanda abubuwan da suke cikinsu ba su da iyaka, Allah ne kaɗai ya sani. Saboda irin ni'imar da Allah ya tanada, kullum sabuwar rayuwa ce, kullum kwanan jin daɗi ne. Ka kwanta da amaryarka wajen shekara 70, hutu ake na angwanci da ango da amarya, ana cikin jin daɗi. Magi ba zai tashe ka ba, masara ba za ta tashe ka ba, balle taliya. Ba ɗaya, duk wannan an riga an wuce. Sabuwar rayuwa, Allah ka ba mu aljannan nan.
Amin.
Amma ba malamai, ko a duniyar nan kaga mutum ya kankare gida ya daka bene, to ka san akwai magana. To ka dage ka bi Allah, kai ta istighfari, kai ta salati, ka zauna da zuciyarka lafiya, kada ka ɓata wani, kada ka zargin wani, kada ka wani ya zama wani, kai baka zama ba. A'a. Wannan falala ce ta Allah, ya ce yakhtassu bi rahmatihi man yasha'u. Yana keɓanta wanda duk ya ga dama da abin da ya ga dama, ma'ana da rahamarsa. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga waɗanne irin ni'imomin Ubangijinku ne kuke rasa ba da gaskiya?
مدهامتان.
Na'am. Shi Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji mai iko, mai yin yadda ya ga dama, yana nuni ga cewa wato abubuwan da Allah ya tanada a cikin aljanna ba ƙanƙana ba ne. Abin da ake gani gonaki ne waɗanda suke da inibi da lulluɓe-lulluɓen kayan alatu da tanade-tanade na rahamar Allah, da masu yi ma hidima waɗansu 100, waɗansu ba su kai 100n ba, wani 50, wani ma ko za su kai 500. Duk wannan Allah ya tanade su don kai, ba don kowa ba, ba kuma don kowa za su yi wannan ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke ba da gaskiya?
فيهما عينان نضاختان.
Saboda haka nan a ciki akwai idanuwa na ruwa, su kuma ‘yan matan suna da idanuwa gwara-gwara, abin sha'awa, abin kallo, waɗanda za su zama kana ganin fuskarka a cikin, kana ganin kanka a cikin idanuwansu. Kana jin daɗin ganin, suna jin daɗin ganinka. Allah ya shirya da mu.
Amin. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wani irin ni'imomin Ubangijinku ne kuke rasa ba da gaskiya?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Haka nan a ciki akwai kayan marmari, ma'ana akwai kayan marmari, akwai dabinai na aljanna wanda Allah ya tanada don ‘yan aljanna. Ma'ana kayan marmari iri-iri, kamar nan ga tuffa, ga sauransu, ga ko menene, ga dabino, ga inibi, Ga ainihin kayayyaki dai wanda yake na daɗi, wanda za a ci a ji daɗi, Allah ya tanada a cikin gidan aljanna. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wani irin ni'imomin Ubangijin ku ne kuke rasa ba da gaskiya?
فيهن خيرات حسان.
Wato a cikinsu kuma akwai matattaki ababen taƙaitawa ainihin gani fil khiyam, a cikin rumfa, ma'ana ta al'ajabi, ta mamaki, ta kayan ƙawa, wanda duk duniya ba wani kuɗin da zai iya sayanta. Ga su su ɗin an tanade su, ababen taƙaitawa ne, kai ne shugabansu, kai ne mijinsu da Allah ya ba su a lahira. Wa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, na'am. Daga wannan ne Ubangijin kuke karyatawa? Lam ne.
حور مقصورات في الخيام.
Wato su ababen takaitawa gani ne, ma'ana ai maqsurun ababen suturtawa ne, suna cikin khiyamun, ma'ana wata rumfa ta ado ta ƙawa, wanda ita rumfar tana walƙiya, tana walwali, tana jin daɗin waɗanda ta fi waɗanda suke cikin ta jin daɗin suna cikinta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wani irin ni'imomin Ubangiji ne kuke rasa ba da gaskiya?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani mutum bai taɓa ganin su ba, azwajuhunna, su waɗannan matattakin. Ba wanda ya taɓa ganin sai kai, ba wanda ya san sai kai, kuma tsare ku in ka ga wannan sai ka ce ita ce wannan, in ka ga wannan sai ka ce ita ce wannan, kamar yadda Allah ya kan dira ‘yan tagwaye, kai ma in ba wata alama ka samu ba, duk wanda ya zo shi a ce shi ne. Saboda haka ma suke hikima, an suka yi hotuna kamar irin na ma'aikata, to duk wanda ya ga dama sai ya je shi ne mai hoton, ko wancan ba shi, saboda ba za ka iya rabewa ba. To su waɗannan haka waɗannan matan ba wanda ya taɓa ganin su, Allah kai ya tanadar wa su, wala janun, ko wani aljani ko wani mutum, ta'ala Allahu an zalika. Fa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Muttaki'in.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Suna zaune azwajuhun da matekunsu a kan shimfiɗa ta kilishi mai kauri-kauri da darduma irin ta aljanna, wadda babu irin ta a duniya. Wa rafrafin, da kuma shimfiɗa da wusadatin da matasan kai, shi matashin kamar numfashi yake ina lila ma kai, ita katifar kamar motsi take tana lula ma kai. Har da wata da a ce ko iska ake hura, na ce oho, ba ta kai ta aljanna ba, za ta yiwu ba. Eh, waccan daban take, in za ka nemi can ka nema. Wallahi in baka nemi lahira daga duniya ba, to in fa Azra'ilu ya zo, to shi kenan komai ya ƙare. An kulle kuma kiyama ta tashi maka. Allah ya baka dama, ya baka dukiya, ka kula da zakka, sadaka, taimako, kyauta, alheri dai ya zama aikinka ne. Na'am. Khudrin, koraye, ma'ana koraye shar, kamar yadda in damuna ta tsaya, taki ya ji a gona, ka ga yabanya, an yi furi, an samu ruwaye, ta yi kore shar, a gonakinka na aljanna suke. Abin gani, abin sha'awa, wanda ba ka so ka daina gani. Idan za ka yi yawo a ciki, sai ka yi yawo har ka gaji. Wato, ba za ka ji cewa dama ita gajiyar babu. Idan ka kwanta bacci za ka yi rabi kuma ba bacci ba. Saboda galibi waɗanda suke tare da kai da masu ibada da masu ma hidima da mata da tsuntsaye da maye, zikirin Allah za su yi ta yi. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu. Eh, shi ne mai kyau kenan, a matsayin mai kyau, mai kyau, kyau in ka ji Allah ya ce mai kyau, to ai ba ƙanƙanin abu ba ne. Allah ya shirya da mu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, daga waɗannan ni'imomin Ubangijinku ne kuke rasa ba da gaskiya?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Tabaraka, su Ubangijinka albarkatun sun yawaita, sunayen sun yawaita, rabbuka Ubangijinka. Zul jalali, ma'abocin ɗaukaka, Wal ikram, da girma, ma'ana shi yake ɗaukaka wanda iga dama, shi yake girma wanda iga dama. Kamar an zo a ce ana irin zaɓen siyasar nan, za ku ta hayaniya, wanda Allah ya kaddara shi zai yi ta kowace hanya sai ya yi. Idan ya ba halali ya ta aiki ita, in ya yi zaɓen an ci ta halali, to shi kenan, an ci ta rainin halali kuma ga kabari can ina jira. Dan yawma tubla sara'ir, ranar da Allah zai baje komai, in ta munamuna ne, ta kumbiya kumbiya ne ka ci, to ba sunan da ka ci ba, ka ci wuya. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Wallahi Allah ba ya zalunci, sai an bari ranar alkiyama an gani ta hanyar da ka shiga. Idan ka shiga ta ƙofar gida, to shi kenan ba laifi. Idan ku tsallakowa kai ta bayan gida saboda wasu hikimomi, to Allah sai ya dan cewa in ta kuma tsala habatin ko ƙwayar komayya, ya ce a taina biha, za a zo mana ita, wa kafa bina sa'ihi misali. Allah ya ce ko da sanu ne da mai ƙaho da mara ƙaho, mai ƙahon takarci mara ƙahon ta yi mata rauni, ranar kiyama wannan kadai ya isa ya tashi alkiyama. Babu wata hanya da za ka yi zalunci ka ce ka sha, wallahi babu ita. A kanka ɗaya ka ce ba ka yarda da Allah wa da annabi da Alƙur'ani, shikenan ka sha. Me isha wuya, Allah ya kiyaye.
Amin.
A da kuɗi haka. Na'am.
سورة الواقعة مكية وهي 99 آية.
Wannan suratul waqi'a sura ce da ake ambaton aukuwar tashin alkiyama. Tana da kalmomi guda 399 da harfa 1000 da ƙwaya 71. Za a yi bayani a kai gwargwadon iko. Makwankwashiya ita ce alkiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mun fara karatu da neman albarkar sunan Ubangiji Ar-Rahman, mai maganiyar kyauta nan duniya, Ar-Rahim, mai keɓantar jin kai ranar alkiyama. Idza
إذا وقعت الواقعة.
Yayin da mai afkuwa ta afku, a watan kiyamata, kiyama ta tsaya. Oi, Allah kai mana rahama.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Kiyama ta tsaya daram. Nan duniya kana yadda ka ga dama, da ƙasaita da takama da isa da munafurci da gulma da kurɗe-kurɗe da kowane irin abu. To daɗin lahira ba lauya ba kowa, lauya mala'iku ne. Kuma tun daga duniya shi ma lauyan sun tara nasa littafin da ina nan ya je ya daga kullukum ra'i. Shi ma mala'ikun suna nan, ma'ana shi ma zai amsa nasa. Ka gani, wato wanda bai haye ba balle ya hayar da wani. Allah ya shigar da mu, Allah ya mana gafara. To ranar nan da ta tsaya, laysa li waqtiha
ليس لوقعتها كاذبة.
Ƙaryatawa bai kasance ba gare a wannan, ba dama. Nafsun takazzibu anna fiha, cewa cikinta kamar ba daidai ba ne, kawai ba zai yiwu ba, ai an mutu wannan fagen. Ta'ala Allahu an zalika. Ba wata rai ko za su ƙaryata, dan tun daga ganin alami, ma'ana fi duniya, a nan duniya za a kafi ba ko
خافضة رافعة.
Za ka ga wata za ta zama maɗaukakiya ita ran, wata kuma ƙasƙantacciya. Wata a ba takardarta hannun dama ta taho wajen ‘ya'ya da iyali, ina murna, ina fara, ina dariya. Wani kuma a ba shi takardar sai an buga hannayen take sun fita, ya an ɗaure su a ƙeya, a saukan masa ita ba kamar dutse kyau ya faɗi. Ƙudurar Allah ta tahihi ta ya tsaya. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Kuma Allah ya malamai duk sai Allah ya yi wannan. In ka yarda da tsarin duniya ka ga yadda yake a tsare, to balle kuma tsarin lahira, kuma littafin da Allah yake ba wani littafi sama da shi. Da shi za a yi shari'ar duniya, da shi za a yi a lahira. Ko ba ka jin larabci, sai ka karanta ko wa kalmar suna wa kalmar suna ka iya nan, to kan za ka yi sai ka karanta littafin garan. ‘Ya'ya na ji, mata na ji, gashi gashi na. Kuma hisabun nan yin sa za a yi tsakaninka da al'umma, kasuwanci ne, Da masu saye ne, da kowane irin nau'i. Allah nan sai an bari. Allah ba zalunci, ya ce haramun ne, ya shi baya zalunci kuma ya haramta ya tsakaninmu. To amma yau zalunci ya zama abun sha'awa a gurin waɗansu ta hanyar kurɗa-kurɗa, ta hanyar kulle-kulle, ta hanyar binne gaskiya a ɗauko ƙarya a ce ita ce gaskiya. Kuma Allah zai hisabi. Na'am, idza
إذا رجت الأرض رجا.
Yayin da aka girgiza ƙasa aka motsa ta, ma'ana motsawa, motsawa mai tsanani. Allah ya mana gafara.
Amin.
Wa
وبست الجبال بسا.
Dutse ya tashi sama, wancan ma ya tashi girmansa, ya zo daki juna, daki juna sama da ku, ya zama kura ba shi. Ya tafi, an gama, an sallame shi. Ya tashi daga aiki, ina kura ta yi, wannan ya zama sai kudura mai kudura. Na'am.
فكانت هباء منبثا.
Ya zama kura abin watsarwa, abin shekarwa, ba ita.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Na'am, kun kasance ma'aura nau'i biyu, ma'ana azwajan nau'i nau'i biyu, salasa zuwa uku ko? Na'am, ashabul maimana.
فأصحاب الميمنة.
Akwai ‘yan dama, Allah ya sanya mu cikin su. Allah ka ba mu aikin da za mu samu rahamarka. Wa hum allazina
ما أصحاب الميمنة.
Mamakin abun wato ‘yan dama ɗin na ashabul maimana.
وأصحاب المشأمة.
Da kuma mash'ama, ‘yan layin jahannama kenan, da saƙara da hauhabu da hawiya da jahim, to wannan layin kenan, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
A nan duniya duk abin da yake na ta'addanci za su iya yi. A nan duniya duk abin da yake na ɓarna za su iya yi. A nan duniya duk abin da yake na zalunci za su iya yi. To wa'yancan irin wa'yancan kenan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
ما أصحاب المشأمة.
Kai, mamaki ashabul mash'ama ɗin nan abun mamaki ne. Yanzu nan duniya mutum sai ya ɗau kansa yana da gadara, ina da ƙarfin da zai iya halaka ɗan uwansa mai rai irinsa, ina son rayuwa, shi ma ina so, shi dan wata dalili ya hana ya kawar da rayuwarsa, kuma shi kenan ina ganin ya sha, ba za ta yi ba. Allah ba zai bar shi haka ba. Ranar kiyama da wannan makamin zai taso ya kai ƙara ka gun Allah, ya ce ga Ubangiji, ina neman haƙƙina a gurin wannan. A ɗauko hoton gurin a nuna gasan da kake mar waya ka karɓe masa, ka ba haɗari mata kuci kai mara rauni, ko ya ƙara tsorata da ya fita abu zai ban ma ba za ka tsere wa mala'ika ba. Sai sun riga sun ɗauka. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ina ne?
والسابقون السابقون.
Amma na farko waɗanda suke matseranta suka tsaya suka ba Allah da annabi, su gaskanta Alƙur'ani, suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan sun riga sun tsere, ma'ana sun yi nisa, ma'ana su sun ba Allah, Allah ya yarda da su, ya karɓi biyayyarsu, ya yarda da su, sun yarda da shi, shi kaɗai suke bautawa. Amma ba su tsaya sun nemi dama-dama a nan duniya ba. Na'am.
أولئك المقربون.
Ulaika al-muqarrabuna, waɗannan su ne makusanta a gurin Allah, Allah kusantar da mu. Eh, ai ko a duniya aka ce ai makusancin shugaba ne na ƙasa, ai a sake duban ka. Eh, ba za a kai ma wasa ba, ai ta fi ƙarfin wannan. Wallahi ya ce kai makusancin Allah ne da annabi, ko mai rage. Allah kusantar da mu daga duniya.
Amin.
Albarka da Qur'ani.
Amin.
Na'am.
في جنات النعيم.
A cikin aljanna da ni'ima, abun dubu girma abun da Allah yake ni'ima, aljannan ni'ima, Allah ka ba mu.
Amin.
Ba za ka samu malamai sai da aiki, sai da gaskiya, da gaskiya, duk abin da za ka yi gaskiya. Alhaƙu la talu, gaskiya ba ta halaka. Eh, amma in ka sake ta, to kai ka halaka kuma ka halakar da kanka. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
ثلة من الأولين.
Haka nan kuma sullatun min al-awwalina, wa'ancan kashin na farko mubtada ne, ma'ana jama'a can ta farko, min al-ummam al-madiya, da jama'a da ta shuɗe.
Wa qalilun.
وقليل من الآخرين.
Amma haka yan kaɗan na ƙarshen nan, ai min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, as-sabiquna shine matseranta min al-ummam al-madiyati, daga al'umma da ta shuɗe. Ma'ana mu Allah ya baiwa annabi isasshe, ya ba mu annabi wanda ba mai matsayinsa a gurin Allah irinsa, ya ba mu annabi fiyayyen halitta, kuma ya sa dukkan annabawa suka zama suna ƙarƙashinsa. Wanda ranar kiyama da al'umma sun an zo an ce ya aka yi kuka san kaza, mu ce ai manzo Allah sallama ya sanar da mu su tun daga duniya. Mu nemi ya za mu shaida a kansu, ga Qur'ani ya zo da hujjoji da shaidoji. Allah ya shirya da mu. Na'am.
على سرر موضونة.
Na'am, suna kan gadaje, ma'ana gadaje, kama a ce kaman an shirya gado irin wanda ita ba irinsa. Kamar yanzu a ce a je a siyo wasu inda hali in za a yi aure, to kuma Dubai za a je. Masu datin saƙaƙƙe, wato da kayan ƙawa na alhariri na kowane irin nau'i suna kansa. Na'am.
متكئين عليها متقابلين.
Suna kashingide a kansa, suna fuskantar juna, suna masu gabatar juna, saboda rabuwa aljanna ba irin ta duniya ba ce. Idan kuka zauna kuka gama hira, kuka gama zancen ku da komai, to kuma wannan gadon za ka tafi gidanka, kamar kujerun nan haka za su riƙa tafiya. Kowa kuna kallon waɗannan ana murnar rabuwa, kuma sai za a sake haɗuwa. Kuma idan za a haɗu, wato kujerun ne za su taho, kana zaune kana kashingide ya zo gurin. Shi kuma gadon in yi ya kai yawo a ɗakin ka, haka zai zaga da kai. Ka ji fa rahama Allah kenan. In ka yi niyyar yawo da kai a gadon, haka zai yawo da kai. Ya tufu alaihim.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Kuma masu ɗawafi ƙananan yara ko samari za su riƙa kewayo a kewayawa a gare su. Buldanin ƙananan yara Allah nuna wanda Allah ya halicce su dan kai. Idan 100 ne naka ne za ka yi, saɓanin na duniya. A nan a samu kuku, a samu boyi, sumar boyi, shikenan. Ana ga shikenan, shewa shima mai wanki ba guda huɗu ba, na aljanna da za ka samu 100, kuma kowane irin adansa daban, yana zaga irin abubuwa, ya je ya taɓa wannan ya taho kamar inji, ya taɓa wannan kofi zar ya zo gurinka, ya abin da za ka ya gashi nan, ya zo ya karkaɗa wannan bishiya kurarta inda kura da kura, ya mammotsa ta daga 'ya'ya, sannan za su yi lintsin lintsin, ka kama wanda yake so ka sha. Aljanna tanadin ta ba irin na duniya ba ne. Duk irin alatin da bature zai yi a duniya na jin daɗi, wallahi ba zai irin na aljanna ba. Haka Allah ya ce aljanna ni'ima. Yau a nan ne ma ni'ima? Wata ga ciwo ma an kwanta ba makara yake ba, ko ka tashi jikinka yana ta ciwo, sai ka horu, sai ka saba. Idan mashin ne, ka ga da ana bin ma mai makarin iska, in baka saba ba shi iska ta hure jikinka, ka saba da shi, sannan ku daidaita. Saɓanin duniya kuma an ga kwanta sa'in baccin ya kiwo, kana hangen in tashi gobe ina za a yi, ina za a samu yadda za a yi a ci. Wannan duk sai duniya. Ko kana kwanciyar kana farka, zai ka ji waya gigir gigir gigir, kana amsa ce abu ya ɓaci, gobara a kasuwa, abu ya hargitse. Ka taso wata kirka fan samu dole. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
بأكواب وأباريق.
Da kofuna, finjalai da kuma kofuna, ma'ana na shan ruwa, na shan zuma, na shan madara, na shan ruwan arfiya. Ruwa ne za ka ga gani kofin ya ɗago, sai ga komai naka a cikin kofin. Kuma idan ka zai yi tsini ya gefe kamar yadda ake karkata gurin sha, to shi sannan zai yi shi ya zo bakinka, kuma ruwan yana tahowa, idan ya zo iya ɗin da ya san zai ma, kuma shi ya tsaya. Saɓanin na aljanna, shi mai zagawa kurin ka ji daɗi ne, ba ya ɗaukowa zai zo ba ka ruwan ba. Allah ya gama wannan.
Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Na'am.
وكأس من معين.
Haka nan da kuma gidauniya ta ruwa, gidauniya ta ruwa wanda cike take da ruwa, amma na daɗi, na ni'ima, na sanyi, wanda za ka sha ka ji daɗin da ka ji ba taɓa jin irinsa ba a duniya. Haka wani tun da yake raye a duniya bai taɓa jin daɗi ba sai sanda ransa zai fita. Wani ko bai taɓa jin azaba ba, ko kullum ciwo yake hirar da ran zai fita.